To a ƙoƙarinsa na taimakawa gina gidaje masu sauƙi da ke jurewa matsalolin muhalli, wani mutumin Kaduna ya koma horar da matasa sabbin dabarun gina gida da itacen gora don rage matsalar ƙarancin gida da tsadarsa a Kaduna.
Wannan gidan gora shine na farko wanda na fara kerawa a nan jihar Kaduna, kuma gida ne wanda yake da inganci, kuma gida ne wanda yake saman ma matasa da aikin yi, kuma gida ne wanda ake gina shi a ƙanƙanin kuɗi wanda ba za ci maka kuɗi mai tarin yawa ba, kuma gida ne wanda idan za ka gina shi a cikin kwanaki kaɗan za ka gina shi don samu ka shiga muhallinka, kuma yana jure ma yanayi, kuma yana jure ma duk abin da ya shafi zafi ko kuma abin da ya shafi zaizayen ƙasa da kuma kwararowar hamada.
A cewar maginin gidan dai akwai shi da ƙwarin gaske, sannan kuma yakan ɗauki shekaru da dama kafin ya lalace sakamakon ƙarfin itacen gora da aka gina gidan da shi.
Kira ga 'yan uwana talakawa da su rungumi wannan gida saboda jure ma yanayi da yake na yanayin zafi zai baka sanyi, na yanayin sanyi kuma zai baka zafi, zai taimaka musu wurin kare iyalansu da kuma abin da ya shafi lafiyan jikinsu.
Yanzu haka dai jama'a daga sassa daban-daban na faɗin tarayyar Najeriya ne ke zuwa kallon gidan sakamakon yadda aka ƙawatar da shi.
Saboda sha'awan wannan gida, duk safiyar duniya na yiwo gudu na yi sarsarfa zan zo cikin wannan gida in zauna saboda sha'awarsa da kuma abin yana min ina bani kyau da kuma takaici da kuma da daɗi ga da Kaduna ta dawo haka. Lokacin da na dawo Kaduna 1975 ne na zo Kaduna. To a cikin yardan Allah ga yanzu canji ya samu wanda yake na ban mamaki. To saboda haka ni gidan nan ya ban mamaki kuma ya ban sha'awa. Saboda haka idan na yi sarsarfa da safe na ba na yi motsa jini na, sai in zo cikin wannan gida in zauna in ji daɗi, ina jin daɗin ganin wannan gidan.
Babu shakka dai gidan itacen na gora ya zama wurin ɗaukar hoto da shaƙatawa ga samari da 'yan mata.
Kuma yana gyara guri, sannan gida ne wanda yake duk wanda ya shige shi za ka iya rayuwa da iyalinka ma a ciki, ba wai kai kaɗai ba ma, ba wai an yi shi don ƙawatawa ba ne kaɗai, za a iya rayuwa a cikinsa. Sai wanda ya shiga ne zai tabbatar da haka. Kuma abu ne na ci gaba wanda yake ya kasance gida na farko a iya sani na a faɗin Najeriya. Da iya yawon da na yi na ayyuka, mukan je mu aiki da bamboo gurin yin decking da kuma decorations irin na detached da ake yi da sauransu. Amma gaskiya ba mu taɓa crossing a ce zo ka gina gida, gida musamman ɗakuna wanda yake za ka iya sa gado da kayan kallo da komi, na waje bai ganin ka, kai kake ganin shi, kuma ka zauna kai rayuwarka a ciki, sai a nan.
Wannan gidan bene na itacen gora da kuɗi ƙalilan ne dai aka gina shi,